Na? Idan an yi shekara ka yi ƙarya nawa? To shekara nawa kai kana ƙarya? Shekara nawa kai ƙarya ba fa shi ya jefa ƙasar mun nan a wannan halin. Wani ƙato ko zai wa kan mumbari ya ce jama'a za ku samu ruwa a wadace da wutan nefa, ku zaɓe ni. Ɗan ba wani ƙato da zai zo sake mana ƙarya ko zo wata ƙatuwar mota yana jini yana zazzare idanuwa wai a zaɓe shi nan. Yanzu 2020 nawa ne ma za a yi zaɓen ne? Wallahi tallahi babu. Ba akwai wani marar kunyan yaro da ya ce idan wani wanda ya zo akan mumbar ya ce kar ku yi zanga-zanga ku jawo shi ba? To mu kuma duk wanda ya zo ƙato ƙato ka ji ka ko ƙato mu keke he ƙaton tumbi na haramu ka zo ƙara hawa mumbari ya zo ka ce o zaɓe ka za mu jefo ka, wallahi jefo ka za mu yanzu. Ai mun waye. Wallahi duk wani ƙato ɗan iskan ɗan siyasa da ya sake zuwa ya ce wai a zaɓe shi zai mana famfon fura, da fa har famfon fura suke cewa za su mana fa ɗabar ɗamsin basira kuma mun yadda ƙarya ne. Mu rage kwaɗayi in sun zo kar kowa ya taka gidansu don ubansu, kar kowa ya taka gidan wani ɗan siyasa in muna da zuciya. Me suka fi mu? Wani ɗan iskan jahilin ɗan siyasa ya ƙara fitowa ya ce ku zaɓe shi, ka ce don ba za a zaɓe ka ba. Ku haɗa masa da ɗan ashar kaɗan. Akwai ayan ashar ai. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Malamai kuma ku rage kuɗayi. Wallahi sai an faɗa. Malamai ku rage kuɗayi wallahi. Na ga wani ɗan siyasa wajen shi sanata ne, wani wai ya je Abuja wajensa. Sanda aka shanya shi sama da minti 30 zuwa 40, sanatan bai ce ya shigo ya gan shi ba. Malami ne fa. Wannan ran zudda mutunci ne. Kuma wataƙila bai taɓa tsugunna ubansa ya gaishe shi ba, amma ya tsugunna sanatan yana gaishe shi. Bai taɓa tsugunna uwarsa ba wataƙila, amma ya tsugunna sanatan yana gaishe shi. Wannan irin zudda mutunci ne malamai suke yi. Ka zama self-reliant and self-determination. Ba wani ɗan iskan ɗan siyasan da zai zo shi ya raina maka hankali, ka ji kana cin wani damuwa har ka je ma gidansa. Na rantse da Allahn da ya busa min numfashi, wallahi tallahi babu wani gidan ɗan siyasa ɗan Gombe guda ɗaya da na san gidansa har yau, wallahi ban sani ba. Kuma ni na sha faɗa, in akwai wani ɗan siyasan da ya taɓa ɗaukan ko naira 50 ne ya bani, in ya rufa min asiri ya ci. Allah ba ma bin su, amma wallahi ba ku sani ba, ni an bibiye ni ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kai akwai wanda ya raina min hankali ma, wata rana wai ya zo shi har shagona, wai yana so zai gayyace ni jan tuhajjid Abuja. Na ce to bari in gaya maka, na rantse da Allah ko a Riyadh a Saudi aka gayyace ni jan sallah, in dai za a nuna min wai don in je a ban kuɗi ne, ba zan je ba. Na ce masa ba na zuwa, masallacin miyattin nan ya ishe ni. An gane ko? Ya ga abun fa haka wai dawo kuma ya ce wai zai gayyace ni tafsiri Abuja, wanda je zan yi tafsirin Ramadan a can. Na tsallaka tafsirin da nake yi na safe na mata, wanda muke yi a Miyatti, wanda nake dawowa tsakanin azahar da la'asar na ajiye mata na musu. Da la'asar na je ni can Chechenia, da bayan isha masallaci na dana anguwa tafsiri 5, saboda shi dan siyasa ya ɗauke ni kane Abuja. Na je na zanna kana jan baki, wani kato a can yana hamma, shi gashi sanata, wani ras a can wajen yana gorgorti da katon tumbi. A masallaci ka je ka mutum ba su wuce su 7 ko 11 ba. Ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne. Na'am. Da duk malamin da yake harkan da'awa ya zamo ɗan kasuwa mai dogaro da kanshi, ba ɗan iskan ɗan siyasa da zai rena maka hankali, wa har ya buga maka waya ce ka same shi a Abuja. Na rantse ko Tinubu ne ya buga maka waya ce in same shi a Abuja, sai dai jami'an tsaro zai ɗauko su kai ni da ƙarfi. Amma shi matsayinsa bai kai ya ce in je Abuja in same shi ba, wallahi bai kai ba. In na tashi na tafi kamar na ɗauki Ƙur'ani irin 60 inna ne na kai masa. Haka ne? Digiri ɗinsa nawa? Digiri ɗinsa nawa? A bokon ma tukunna. Izinsa nawa a Ƙur'ani?
Kwaɗayi shi yake jawo mana wannan abubuwan da muke ciki, kwaɗayi. Haka ne? Malamai su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Ka daina zudda mutuncinka akan wani mutumin banza wanda don Allah ya bashi duniya, kuma kai ka zo ka tallata shi akan mumbari fa a zaɓe shi. Duk ɗan sanatoci da reps ɗin nan, malaman nan dai suka tallata su. Malaman nan suka nuna muhimmancin su aka zaɓe su ko? Amma za ka zo ka yi kumfan baki, ka yi faɗa da mabiyanka, ka yi faɗa da kowa, a zaɓiwa ne, a zaɓe shi ya mance da kai. Ba zai ka, wai ka duba fa in ban da raini, wai ka yi zo ka yi wa sanata campaign, amma in ya hau sai ka share wata 3 baka ji labarin shi ba, a ya baya kyauta ya turo maka wai buhun masara 2 a raba talakawa, ko ya tura maka 500,000, ya ma raina maka hankali, ya raina maka hankali. Ai wakilci ba hauka ba ne, wakilci ba hauka ba ne. Da muka tura ku muka zaɓe ku muka ce ku je Abuja ka wakilta mana. Yau abun da shugaban ƙasa yake yi Tinubu, sanatoci da res suna da ikon da za su iya hawa ma su tumɓuke shi, ko ba za su iya ba? Za su iya tsige shi. To amma me yasa su din ma makuɗaita ne kaji, damun ɗan talaka ne ya zama mai kuɗi. Akwai wanda a cikin sanatocin nan fa da a gidan uwarsa maganin kwaki ake ci. Ubansa sai ya kwanta a gindin mangoro ya faɗo a ƙauye yake ci. Yanzu ya zama sanata, ya zama ɗan iskan gari, ko shi ne yake zagin malamai, yake turo malamai buhun masara, sai wata 5 ta yi ko wata 6 ya turo malami 50,000. Ka ji malami ya zama kuma bari, Allah ya saka wa sanata ne ya turo min kuɗi masu yawa. 50,000 ɗin shi ne wani kuɗi mai yawa? Allah ya tsine irin wannan malantar. Ka zo wai sanata wai sai ya share shekara don ya tura ko miliyan sanata ya tura maka a shekara, kana matsayin malami, ka san a wata nawa ake ba sanata? Duk sanata ya tayi da sama da miliyan 30 a wata, inda ciwa-ciwa ma sai ya kai miliyan 100. Don kana malami ya turo maka ko miliyan ne a shekara, me baka? Har za ka zo kawo mumbari, to sanatawa ne yana aiki fa, yana ƙoƙari, ya canja mana kafet ɗin masallaci. Kare canza kafet ɗin masallaci ya gani in ba za a yi sallah a masallacin ba. Iya abin da suke fa, sai ya zo ya lalleka wai ya canza kafet ɗin masallaci. Kar ka canja, kar ka canja. Ko mu nan za mu iya canja masallaci kafet. Haka ne? Yanzu ga suna na a masallacin mai mu nan sun kai wata nawa? Ni rabuwa ji an kunna su ma na manta, ko rifilin wani bai turo ɗan siyasa a rifilin sunan ba. Kaga wata mota ɗan siyasa ya turo masallacin mai ya ce gashi a ajiye ta dinga aiki, ana ba aikin ya zama sakar jariya ga masallacin Meti ko masallacin sarki ko masallacin Bolari. Akwai wani ɗan siyasa da ya kawo mota ɗaya? Iye, ina tambayan ku. Idan suka tashi za su yi siyasa, mota nawa suke saya a shiga ƙauyuka ana tallata su? Ba sa sayan mota sama da 20? Ba a saya? Ka nuna min wata mota an ce ga ta nan donated by wane, an ba da ita wa Islamic preachers a masallaci an sanya ta. Ka nuna min mota guda ɗaya da wani sinata ko ɗan majalisa a Gombe da ya bayar a kai masallaci kaza. Ba mu ware masallacin ba, kowane masallaci ka gaya min mota kulli ɗaya. Ko ya je ya tona bohol a masallacin saboda kada a rasa ruwa, ko ya sayi janareto, ko ya sa sola. Akwai wani ɗan iskan ɗan siyasan da a gidansa babu sola? Akwai? Yaushe za mu waye? Suna zuwa suna mai da mu kaji, suna watsa mana abu kaɗan. Wallahi in za mu tashi mu waye, mu tashi mu waye. Yawa, mu tashi mu dogara da kanmu, mu nemi sana'an yi. Ba ɗan iskan ɗan siyasan da zai zo shi ya ce wai zai rena maka hankali. Babu shi. Wallahi, wallahi kama talakawa da ake yi, ake shigar da su cikin jeji. Wallahi, wallahi, wallahi inda manyan nan ne ake kama 'ya'yansu, da an jima da gamawa da 'yan bandis. Haka ne? Saboda 'ya'yan talakawa ake kamawa. Da su ake kama 'ya'yansu, da tun yaushe aka eradicate wa'annan mugayen mutanen a Najeriya, tun yaushe. Amma yanzu za a fara wannan zanga-zangan da kwana 3, airport ɗin Abuja ba masaka ɗinke, kowane azzalumi ya yi biza wa iyalinsa sun bar Najeriya. Har shi kansa shugaban ƙasa a lokacin da za a yi zanga-zanga baya Najeriya, ya tafi China. In hanya ne a Najeriya nan, sai ka je ka yi tafasa tayanka, ka yi accident, su ba su san ma hanyar ba, da jirgi suke da shi, suna da jirage jet Zai dinka kai su ƙasa kaza, state kaza. Ba su san wannan matsalar ba. Ba su san ana ɗauke wuta ba. Mutum ne zai zo yi wa gidansa sola na miliyan 50, sola. Ba abin da solan ba zai ɗauka ba a gidan shi. Abinci an hana shigo da shinkafa 'yar gwamnati ko foreign rice. Na rantse da Allah, a gidan masu kuɗi akwai shinkafa Caroline. Wallahi akwai. Kai ne talaka baka sani ba. Ba su san ana ɗauke ruwa ba, bohol ɗinsu sola ne. Ba su sani ba. Su ne fa muke tare da su a ƙasar nan. Wa a ce kar a yi magana, ana mutum ana tsoron kar ka mutu. Idan ka fasa kashe ne ka ci ɗan waken gidanku. Ba wanda zai zanna. Mallan ya mutu bi saifi mata li khairihi. Duk wanda bai mutu a ƙarshen bindiga ko takobi ba, haka kawai ma kana zanne akan gadonka zaka mutu wallahi. Tsoron mutuwa take sa ya gani mutane ba sa fitowa su faɗi gaskiya. Duk faɗan gaskiya na za mu ba faɗi na su Sheikh Jafar ba ko Sheikh Auwal Albanin Zaria, ina suke yanzu? Ba za a fito a faɗi gaskiya ba, kowa yana tsoron kar a kashe shi. To wallahi sai ka mutu. Ka ji na rantse, wallahi sai ka mutu. Wallahi zaka mutu. Zaka mutu, za su mutu. Duk duniya ba wanda Allah ya fito irin manzon Allah. Ayi haƙuri fa, ayi haƙuri yau. Wallahi tallahi. Amma kafirai suka ce masa tunda kai Allah ya fi so, bai kamata ka mutu ba. Daga saman boko Allah ya turo mala'ika ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sai annabi aka ce masa zaka mutu, za su mutu. Sura suka giya wa annabi magana, suka masa isgilanci, ina suke yanzu? Ba sa nan. Annabin da aka giya haka yanzu ina yake? Duk yanda Allah yake son ka, bara ka kai manzon Allah ba. Manzon Allah ma baya raye. In mutuwa yake tsoro. Lokaci duniya ta dumu li wahidin da kana rasulullahi fiha mukhallada. Da za a bar duniyar nan don matsayin wani, da annabi yana raye yanzu. Me kake tsoron mutuwa? Guda ɗaya ce. Duk jarumtar da za ka yi a duniya ba za ka yi na Khalid bin Walid ba. Sara da suka guda 93 ne a jikinsa, amma a shimfiɗi ya mutu. Allah bai kaddara zai mutu ba. Takobi ba zai mutu sanadiyar mutuwar shi ba. Haka ne? Yau mutum nawa aka harbe shi da harsasi a ƙwaƙwalwarsa bai mutu ba? Ni inda mun yi aikin bohol, in likitoci suna ji su zaki da ake ce masa bohol, a harbe ka ne harsasi yau zai kusa taɓa ƙwaƙwalwarka ya tsaya a wajen a aiki a cire shi, baka mutu ba. Akwai wanda ya shekara 16 a cikin rijiya, ba ci ba sha. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Shekara 16 ba ci ba sha, Allah bai so ya mutu ba. An tona rijiyar, an tono shi da ransa. Shekara 16 yana cikin rijiya. In Allah ya ce za ka mutu, wallahi za ka mutu. In Allah ya ce ba za ka mutu ba, in za a jera bindigogi da bama-bamai a yi ta harbinka, bullet ɗin sai ya same ka ya hana ka mutuwa. Wahala ba ta kisa. Kana ta tsoron mutuwa wai don kana tara wa iyalinka me dukiya ne? Matar taka da kake jin tsoron mutuwa a kanta, na rantse kana mutuwa tana gama takaba a gidanka na GRA, a nan za ta auri wani. A daren farko ta yi mafarkinka da gobe da jibi da sabon mijinta za a je wajen malami ya addu'a jana garinka ko a mafarki. Ka nitsu ka gina lahirarka. Allah ya sa mu dace. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.